Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Mutane na, ine muku fata alkhairi, alkhairi Allah ya kai muku da inda kuke. To, wannan sako ne a gurin dan uwa, abokin aiki Adam Zango. Ine maka fata alkhairi da fatan kai sallah lafiya. Wallahi da naji ka kira suna na, sai daga bana ya faɗi, nace subhanallah, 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 Allah ya tsare ni butulci a gurin wanda ya taimake ni. Sai na kuma flashback lokacin da muka yi rayuwa a Salfa, tun kana kiɗa ina koyan waƙa, tun ba mu zama komai ba. Na san lokacin gaskiya mun yi zaman mutunci, an yi zumunci sosai. Ka karrama ni, ka mutunta ni, baka taɓa ci min mutunci ba, baka taɓa min wulaƙanci ba. A ko ina zan ba da shaidar cewa kai mutumin kirki ne, gaskiyar magana. To, da na tsaya sai na fahimci ashe kana magana ne akan ba ma kare ka akan abubuwan da ake maka. Sai na ga ai situation din ɗaya ne. Yadda kake tunani ana cin mutuncinka, ana zagin ka, ana fafaɗa maganganun da ba su dace akan ka ba, ni ma haka ake ta min, ana cin mutunci na, ba wata kalmar da ba a iya faɗa a kaina ta cin mutunci. Amma ni gaskiya kawai da kai nake yi, ban taɓa fitowa na mai da martani ba akan na gane ana cin mutunci na ko na gane ana zagi na ko wani abu ba. Gaskiya ban taɓa mai da hankali ba, kawai da kai nake yi, ba na kula da wannan, saboda na san dole sai an zage ni, ba zan iya hana zagi ba gaskiya. So kai ma ina baka shawara, dan uwana, abokin aiki, kai ma ka riƙa kawai da kai. Ba komai zaka iya fitowa kana faɗa ba, musamman social media haka, ba komai zaka iya fitowa ka faɗa ba, ka ce an maka kaza, maka kaza. Kuma wani ba sabon abu ba ne kan mutum alkhairi ya saka maka da sharri, ba sabon abu ba ne. Ka manta da abin da suka wuce, kayi ne dan Allah, kawai Allah ya saka maka da alkhairi. Wanda mu mun sani kayi din, ni ma ina daga cikin shaidun da za su shaida cewa yes, ka taimaki mutane da yawa a industry sosai. Da aka ne maka fata alkhairi. Sannan kuma afuwa da Allah ka yafe mini, wallahi hankali na ne gaskiya bai kai can ba kwata kwata. Wallahi ban gane cewa ina maka laifi ba, da tuntuni na baka haƙuri kuma na wanke laifi na a gurinka, na kuma maka abin da kake son maka ɗin tun daga farko. So kai haƙuri da Allah ka yafe mini. Kuma insha Allah in ka dawo, na an ce baka Najeriya, in ka dawo Najeriya zan zo har gida in baka haƙuri na musamman. Kai haƙuri, Allah baka haƙuri. Sannan da Allah alfarma ɗaya kuma da nake nema a gurinka, da Allah daga wannan kaka ƙara posting ɗin komai. Da Allah kai shiru da bakinka, kaka ƙara posting ɗin komai. Da Allah ina maka fata alkhairi, Allah kuma ya taimaka, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, ya rufa mana asiri.
Ni ba ma in yi magana ba yanzu sai a ce kai da aka dakatar da kai shekara 2 da Kannywood, me ya kawo bakinka cikin hurumin Kannywood? To, alhaƙiƙa wannan abu ne na gabaki ɗaya al'ummar musulmai, maza da mata, wanda yake ganin cewa zai iya ba da wata gudunmawa ko yaya take akan abin da ya shafi aikin alkhairi domin a gyara, domin Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. To, Adamu Adam Zango, al haƙiƙa mun kula, ko kuma in ce ina bibiyan abubuwan da nake suke faruwa a social media, a yadda kake posting da yadda kake kiranyi, kake nuna cewa kana cikin damuwa. To, ai kowa ya sai rariya dama ya sana su zubar da ruwa. Wannan ɗaukakar da Allah ya baka, ai dama can masoyin nan naka da kake ƙauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya gaya maka abin da za ta jawo maka, domin ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu zu ni'matin mahsud. Dukkanin wanda Allah ya ba wata falala ko wata ni'ima, sai Allah ya tattara mai makiya da mahasada. Ita ɗaukaka kowace iriya ce da mahasada haka suke tafiya, 5 and 6 ne. So da haka you can run away from them, you can never run away from matsiya, makiya da mahasada, kana nan tare da su. So da haka abin da ya kamata shine, a matsayinka na musulmi wanda kake da ilimi, kake da tunani, kake da shekaru da 'ya'ya, ina ganin abin da ya kamata shine duk lokacin da wannan abin ya taso maka, akwai Allah ya ce a wato ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Haƙiƙa zikirin Allah ko ambatan Allah yana sassautawa mutum zuciya, yana sa wa zuciya nutsuwa, sai a haƙura. Mutanen da ake ta gaya wa abubuwan da suka yi da sauransu, ba abin da zai canja. It will never change nothing. Ba abin da zai canja, it won't change nothing. Kawai dai zai ma ƙara wato hawar da wannan abun. Kowa ya san cewa you have gone through a lot, kowa ya sani. Saboda haka ni abin da nake gani shine ya kamata a ce akwai mutanen da kake ganin mutuncin su, kake ganin darajar su, wayanda suke calling attention naka time to time. To me zai hana ka zauna da su? Duk lokacin da mutum yake cikin damuwa, in ma ba za ka iya zama zaunawa kai ambaci ka ambaci Allah ba, akwai wasu mutane da ka keɓance.
Kamar mahaifiyarka tana tare da kai, tana raye, alhamdulillah, na kuna zaman lafiya da ita, tana maka addu'a da sauransu. Ka je gurin mahaifiyarka, go to your mother, ka je ka zauna da ita, ka gaya mata kukanka, ta sa ma albarka, ka kwanta akan cinyarta, kai mata kuka. Eh, Adamu, saboda haka ina ganin kamar wannan shine abin da ya kamata. Amma wallahi, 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 kaga mu din nan da ake gaya waɗannan abubuwan, wallahi da yawan mu dariya muke maka, dariya muke maka. Idan muka ga post ɗinka, muka ga videos ɗinka, wallahi sai mu ma dariya. Da yau mu muka kira ka, muka nuna maka muna sympathizing abubuwan da yake, we are sympathizing with you, wallahi the moment muka dropping wayan, wallahi dariya muke maka, saboda ba abin da za mu iya taimakon ka da shi. Saboda haka abin da nake gani shine a yi addu'a, ko in ce a cigaba da addu'a, a je kuma gurin Hajiya, a cigaba da zuwa gurin ta, ka ɗora kanka akan cinyarta, ka mata kuka, ka kuka, ka gaya mata abin da yake faruwa, za ka sha mamaki. Sannan kuma mutanen Kannywood, mutanenmu na Kannywood, let me use this word, mutanenmu na Kannywood, ya kamata a ce mu dinga wato kula da, a dinga kula da juna, ba sai wani abu terrible ya samu mutum ba. Mutanen gari har sun gane cewa mutanen Kannywood ba su da haɗin kai, sai mutum ya mutu a ta posting ɗin shi, ko sai wani bala'i ya samu mutum a zo a ta posting ɗin shi, ana wani a makamancin haka. Saboda haka dan Allah dan Annabi ya kamata a gyara, a duba lamarin nan. Ba daidai bane ba, abin kunya ne. Kusan kullum sai kaga an ce Kannywood kaza, ai Kannywood kaza, da Kannywood akai kaza, da Kannywood akai kaza. Saboda haka ni wannan shine a takaice a shawarata. Ba wai ka zauna ka dinga tunanin cewa meye za ka yi ka burge mutane ba. Za ka taɓa burge mutane ba. Mutane ba a burge su. Duk abin da ka san mutane sun zage ka. An ce nu'ibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanuna aibun siwana. Saboda haka ba wai muna ta cewa duniya ta lalace, waye ya lalace? Ba duniya ta lalace, mu ne da karan kanmu muka lalace. Saboda haka Adamu, Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri. Akwai 'ya'ya, kana da 'ya'ya, kana da mahaifiya, kana da 'yan uwa. Post a rage dan Allah, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka, Allah ya huci zuciyarka. Kai masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haƙuri, la tagadab, faraddada miraran, la tagadab. Saboda haka a yi haƙuri, ka a yi fushi. In ma an yi fushi, Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Jarrabawa ce. Allah ya ce wato wal nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i naqsin min al-amwal wal anfus was samarat wa bashshir sabirin. To kai ka zama cikin waɗanda Allah ya yi wa albishir ɗin nan na waɗanda suke cikin masu haƙuri. Ka yi haƙuri, Adamu, in Allah ya huci zuciyarka, Allah ya tallafe ka, Allah ya kawo maka ɗauki bijahi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir, na gode.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Munirat Abdulsalam. Kamar da kuka sani, yau na zo in yi magana ne akan Ya Adamu da abubuwan da ya faɗa. I feel compelled and it is absolutely necessary mu yi magana tun da shi ya fito ya faɗa kan cewa ba wanda yake defending ɗin shi. Ba sai bayan mutum ya mutu bane za faɗa alherin da ya yi, shi yasa yau na ce bari in fito in yi magana. I could remember kafin ya aure na na farko, da about 12 years ago. Ina zuwa club lokacin din NAF Club na booming. Duk wanda ɗan Kaduna ne ya san yadda NAF Club yake a wannan lokacin din. Sai irin big boys da big girls suke zuwa club. Ina da wani saurayi, abokin shi Ya Adamu ne. Zai zo gida, zai ɗauke ni, za mu tafi club. Ranan ɗin na tashi zan je club. Na saka ɗan guntun wando na, mini wando na, ɗan gajere. Ehen, da ɗan riga na brassiere ne kawai. Kana ganin jikina daga sama har kasa. Muka shiga club. Bayan mun shiga club, sai na fita waje, sai gashi nan lokacin shi yayi yana tashen shi. Ni kuma ina gidan rediyo, baran manta ba. So yana gani na tare da abokin shi. Bai san ni ba, ban san shi ba. Sai ya ce min, "Ke 'yan mata, zo." Da na zo sai ya ce min, "Ina son baki shawara ne akan cewa wannan rayuwan ba komai bane. Baki da iyaye ne? Ke musulma ne?" Na ce mishi ni musulma ce. Ya ce, "Ya za a yi a matsayinki na 'yar musulma ki fita a haka? Rana ɗaya kina tunanin za ki zama uwa." Wannan abokina ne kuma ba a bayan idon shi zan faɗa ba akan cewa ba zai taɓa auren ki ba.
Kuma ba namijin da zai ganki a irin wannan wurin ɗin ya ce yana so ya aure ki. Babu wannan namijin ɗin, ba zai aure ki ba. Kuma ba namijin da zai ganki da mutunci ko da daraja da har zai kira ki matanki shi ko kuma ya aje ki a cikin gida. Kun san wani abu? Daga wannan ranar har zuwa rana irin ta yau, wallahi ban kara shigan cikin Ampersand ba. Da Ampersand ake kiran cikin club ɗin da yake Nav Club. Kun gani, ba tare da ma na san shi ba, amma ya canja rayuwana ko na farko kenan. Fast forward, shekara, ina ji yanzu shekara 2 kenan da ya wuce. Ni ambassador Tutsi Pizza ne a da, daga baya don ba mu yi renewing contract ɗin ba, su zo bani da right da zan ce yanzu ma ni ambassador ne. Ina cikin Tutsi, ina promoting na Tutsi akan Facebook, kawai sai ga ya Adamu ya shigo cikin Tutsi. Da shigo cikin Tutsi sai ya ga ina live. Wallahi tallahi ban kira shi ba, shi da kanshi ya zo ya shiga cikin live ɗin ya fara gaisa da fans ɗina. Omo, wallahi tun da nake a rayuwana ban taɓa jin daɗi irin na wannan ranar ba. Don me? Ku kun sani brand ɗina akwai yadda ake kallon shi kamar P star. So irin like a ce wannan shi celebrity ne babba wanda he has been in the industry for a very long time, ya zo ya acknowledging ɗina, wayyo Allah! Ranan ban yi bacci ba don farin ciki, har ya bari muka yi wannan waka tare ni da shi. Sannan muka yi few magana, na ce, "Ya Adamu," ya ce na ce ba na jin daɗin rayuwan da nake yi, ba na jin daɗin maganganun batsan da nake yi, ina son canja. Amma ni I am a true artist, I am a true artist har cikin zuciyana. Wannan kuma da Allah ne, Allah ne yi ni haka nan. Ina so in ga ba ma a gaban kyamara ba, ko behind the camera ina wani abun da is productive. So ina neman taimako, a taimaka min in samu yadda za in canja brand ɗina. Idan ba zan manta ba, Bature Zambok yana wurin ɗin. Sai ya ce ga Bature nan zai guiding ɗinki. Bature shi ya koya min yadda ake yin su YouTube Shorts. Suka ce akan cewa sun yi welcoming ɗina as part of White House family. He went a step further, ya haɗa ni da matar shi lokacin suna tare, Sophia. Baran manta ba, bata ma haihu ba a wannan lokacin ɗin. Ya ce mu akan cewa tana business, kuma wallahi ta dalilin business ɗin nan da muka kulla da ita, ina da karɓan kaya a wurinta, in aka tambaye ni abun ban da shi in tura wurinta, wallahi na samu alheri da yawa. Wannan shi yasa ko bayan ta haifi bebinta Diana, yau ko bayan wata ɗaya, biyu, uku, sai na kira ta na tambaye ta a turo min hoton Diana nan kalli yarinyar nan. Saboda son da nake wa Yaya Adamu har ya sa ina son shi, ina son duk abin da ya haifa. Lokacin da na ji mutuwan aurensu da shi da wannan Safiya, abun nan ya dame ni kamar irin ɗan uwana ne ya rabu da matan shi. But ba ni da bakin da zan yi magana. Ba zan iya ce komai ba. Amma Ya Adamu, let's face it, magana na tsakani da Allah. I have been suffering from abin da ake kira PTSD, ina ga tun da aka haife ni. In fact, in my 30s, I was diagnosed with ADHD. Now, Ya Adamu, lokacin yau da na ga bidiyon ka kana faɗa kan cewa lafiyan ka kalau. Ya Adamu, na kalli cikin idon ka, I read body language. Ya Adamu, you're not okay. You're not okay. Baka da lafiya. Ya Adamu, depression ba abun da ya kamata a ji kunyan shi bane. Depression ba abun da ya kamata wani ya ji tsoron shi bane, because 90% of Nigerians are depressed. Saboda mai iya musu mana duka, there is a trauma attached to wayannan abubuwan din. So, but ka fito ka yi magana yadda kai ɗin nan, it takes only a person who is suffering from depression. Kuma ba wani abu bane in ka nemi psychotherapy ko kuma ka nemi therapist ka yi magana da su. Ba wani abu bane kuma ba abun jin kunya bane. Sai kuma mu yi magana akan career ɗina. Ya Adamu, ka ce akan cewa ‘yan uwanku ba su zuwa su yi defending ɗinku. Ku kun san contribution da na yi wa arewacin Najeriya akan YouTube. Kowayen ku na yana cin tuwo akan YouTube. Na nema a canja min career ɗina, it's an impossible task. Yanzu ma na daina wannan maganan. I decided to just do my own iya ƙoƙari na. But like me yake faruwa? Kai ma aka kira ka a waya baka ɗauka. Ya Adamu, shekara 2 kenan yanzu, laifin me na yi?
Ka ce ni member, ni part of White House family ne. So what, me yasa ba taɓa kira na aiki ba? Amma Kaduna artist, kun sani koyo duk inda aka kira ni zan je. Ya Adamu, baka damuwa da mu din ma. Kai ma baka damuwa da mu. Son abu ya same ka ko wani ya ci maka mutunci, ta ya za mu tashi da ƙarfin mu girin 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 mu je mu yi faɗa? Na tuna 2 years ago an wulakanta na mun wani abu, kai na fara contacting na maka magana, ko kai reply na message dina. Ya da mutum daga lokacin ban kare maka magana ba. So like abu yadda kake mana mun da muke kasa da kai, for someone like me dai personally, na faɗi alherin ka, na faɗi kuma ba zan taɓa ba, kai ba artist ɗin da ya kai ka a cikin sunan gabaki ɗaya, because kai ne kai identifying da wannan wanda ake mun kallon pista ɗin nan openly, duniya duk suka gani, kuma kai promoting ɗina, kuma bidiyon da muka yi ni da kai, duk da cewa ban san me yasa ba aka sa a sauke bidiyon ɗin ko kuma aka cire wakan da yake kai daga kan TikTok, ko ba a so a yi identifying image ɗinka da nawa ne. But like, what happened? Me yasa ni ma ban kai ba ne? Like, I have that sentiment towards you. It's not as if like abin da yake faruwa da kai ina jin daɗin shi or how you were being treated ina jin daɗin shi, but like waɗanda suke son kuɗin ba kwa sanin su, waɗanda za su ba da rayuwarsu domin ku to promote you, ba su kuke so ba. And then mun da we have nothing to offer, ba mu da amfani practically a wurin ku. Mu ma that's how we feel, exactly yadda kai kake feeling, that's how we feel. So abinda nake kokarin faɗa nan ɗinan, no matter how bad kuke kallon mutum, I think we should give everybody his flowers. Na kai mutane YouTube ɗin nan. Na kai mutane YouTube ba adadi, kuma mutane da yawa suna cin tuwo da YouTube. Kuma ni ce mace ta farkon da na fara cewa ku je YouTube, aje YouTube, aje. Sanda na yi shekara wajen 4 na ce aje YouTube. Kafin je YouTube, numbers ɗin mutanen da suke hawa YouTube ba a same su ba. Sanda na je kafin na aka samu that certain amount of number. Why am I not giving my flowers? Why am I not being acknowledged? But back to you. Yeah, Adamu, you're a nice person. Zuciyanka iri ɗaya da nawa ne. Don't hold it back. Kar wani ya zo ya gaya maka akan cewa you should hold it back. Say your own truth. But please, dan Allah, dan Annabi, remember that kana da yara and the only thing you want shine mental health na yaranka kar ya tashi a gurguje, kuma faɗan irin wasu abubuwa ɗin da on media yana iya rikita mental health na yara in sun tashi sun ji labarin akan mahaifiyarsu. I'm just saying this as an advice because I love Sophia and I love you. Kai ɗan uwana ne har abada, ba abin da za ka taɓa yi ya zama laifi a idona, ko ka ɗauki wayana ko baka ɗauka ba. I wish you love. I'm sending you peace and I just want you to know that I'm your sister har duniya ta naɗe. I love you very very much. Ubangijin Allah ya kara sare mana kai. Ubangijin Allah ya rayuwanka albarka. Allah ya taimaka maka kamar yadda ka taimaka mutane da yawa. Thank you very very much. And I wish you healing.